Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da kasancewa da tashar UG Channel TV. Kuna tare da ni Lirwana Awaisu Muhammad a cikin shirin Waiwaye Adon Tafiya. A yau muna tare da wakilin 'yan uwa na da'irar Saminaka da kewaye. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Na'am, da farko za mu zo mu ji sunan su malam.
Sunana Dr. Yusuf Abubakar.
Shin yaushe su malam suka fahimci wannan harka ta gwagwarmayar addinin Musulunci ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah?
Alhamdulillah, Allah ya mana falala da luɗufi da fahimtar wannan kira ne a cikin shekara ta 1985, a lokacin da muka zama ɗalibai a makarantar harshen Larabci da take Katsina, wato ana ce mata ATC Katsina, wato Kulliyatul Muallimin Lugatul Arabiyya da ke Katsina, wanda lokacin muna haɗe da Kaduna. Akan yi jarabawa a wurare daban-daban. Muka je muka ɗauki jarabawa a Sardauna Memorial College, daga ƙarshe muka samu admission, sai muka shiga wannan makaranta ɗin. A lokacin kuma shi Sheikh Yakubu Yahaya Katsina yana ɗaya daga cikin malaman da suke karantarwa a makaranta ɗin. Sai ya zama bisa al'adar ɗan uwa da duk inda yake yana ƙoƙarin isar da wannan haske na kira ɗin. To yana karantarwa, sai ya zama yana wa'azi. A lokacin kuma aka yi daidai da darasin da suka ba shi ne tarihin Musulunci, wani littafi Durus fi Tarihin Islam. Ya yi amfani da wannan daman wajen muƙarana tsakanin Musulunci da kuma halin da ake rayuwa yanzu. Lallai wannan ya yi tasiri a tare da mu sosai. Daga nan muka fara ɗosana wannan haske ɗin. Kuma bayan in ya gama darasi, kamar duk ranar Alhamis da Juma'a da daddare a Katsina sukan yi wa'azi na tabligh a unguwanni. Sai a ce to ranar Alhamis ana unguwa kaza. In aka tashi kuma za a ce to Juma'a kuma ana unguwa kaza. Tun daga wannan makaranta dai in muka fara ji, to sai zamanto muna musharaka da su duk waɗannan tarurruka ɗin. Da kuma dama automatikiyan su yankin Katsina a ranar Asabar da Lahadi, ranar da babu aiki, to akan fita tabligi ƙauyuka. So malam ɗin zai ce a fita a shiga ƙauyuka. Tabligin shi ne ba wai ana sa lasifika ba ne, a'a. Ko mutane biyu ka samu za ka yi musu sallama ne, ka yi musu cewa yanayin da ake ciki kaza kaza, ga mai kira ya zo da sauransu. Haka za a shiga ƙauyuka, za a ce su wane su je yanki kaza, su wane su je. Kuma Malam Yakubu zai ce mutane su tafi a ƙasa su ɗanɗana abin da sahabbai suka ɗanɗana wajen isar da wannan saƙo ɗin. To haka aka dinga yi, za ku je ƙauyuka mutum biyu, mutum uku, in rana ta yi sai ku je masallaci ku ɗan huta. In aka zo aka yi sallan azahar, ana idar da sallah za ku tashi ku yi tabligi. Saboda haka za ku ci gaba kuma da yawa a cikin unguwanni. Aka yi sallar la'asar kuma sai ku sake wannan tabligi, sannan sai a dawo gida, haka ake yi. To kuma sai zamanto mu a lokacin, in zan iya tunawa, kamar mu ɗalibai wanda muka fahimci harka ɗin a daidai lokacin, mun kai wajen mu kusan mutum bakwai, su wannan Dr. Yushau Shehu da sauran wasu 'yan uwa dai. To Malam Yakubu har ya keɓance mu yana mana ta'alimi mu ɗalibai kawai, banda wanda ake a makaranta ɗin. To sai zamanto ana mana na makaranta ko muna tafiya, sai aka fara ijtima wanda ake tafiya poli. To wannan ya ƙarfafe mu. So idan muka dawo gida kuma sai mu ci gaba da abin da muke. Wannan shine dai asalin fahimta ɗin. Da muka dawo.
Wato Abin da na fahimta, a can Katsina kenan kuka fahimci ita wannan harkar kenan.
A Katsina ne gaskiya, kuma Malam Yakubu gaskiya shine sila.
To akwai wani jaraba da kuka fuskanta a gida ko a dangi ko abokan kasuwanci dalilin ita fahimtar wannan harkar?
A dama ƙa'ida kam dole za a samu jarabawoyi masu yawan gaske ma. Dama babu wata harka ta addini da mutum zai a ce ba a jarabce shi ba. Akwai jarabawa sosai, amma dai suna da yawa. Amma dai mafi mahimmanci muka ɗauka shine akwai mu a nan dai yankin Saminaka babu jarabawan da muka fuskanta kamar waƙi'an masallacin Juma'a. Mukan ce waƙi'a na masallacin Juma'a, wanda wannan masallacin na Unguwan Bawa. Akwai limami wani Sheikh Malam Lawal Unguwan Jumare. To mutane suna kimanta malamin sosai saboda ana ganin malami ne gaskiya sosai. To sai ya zamanto ina wa'azi dai duk kafin liman ya zo, sai Juma'a haka.
Sai ya zama na daidai lokacin Ashura ya zo ya karanta huɗuban Ashura, sannan kuma a ƙarshe dama ba an yi sallah yakan yi ɗan jawabi. Sai ya magana akan Ashura ranar murna ne, ranar farin ciki ne, ana cika ciki, duk wanda ya samar da ya ci ma iyalinsa kaza kaza. To ni kuma a sati da ya zo sai na zo ni magana akan akasin haka cewa ba ranar farin ciki ba ne ga abin da ya faru. To sai ya ce to gaskiya matuƙar ina wa'azi a masallacin ba zai yi limanci ba. To Juma'a da ta zo har ya zo masallacin ma da ya ji murya ta a loudspeaker sai ya koma, sai ya zamanto mutane ba a iya sallah ba. Kowa ya watse saboda kowa yana jin tsoron ko na'ibin shi ma an ce ya wuce ya ce ba. Juma'a da ta dawo ma haka. To a Juma'a ta uku sai aka rufe masallacin da gwado, aka ce za a je kura a ɗibo 'yan tauri su maganin mu. To wannan lokacin kuma sai muka sa aka buɗe masallacin, mutane suka sake cika. Sai ya zamanto still ɗin shi ma dai ba a yi Juma'a ba, shine Juma'a na uku. Sai ya zama na cewa bayan mun yi wa'azi kamar yadda muka saba, aka ce kowa ya je masallacin da ya fi kusa. To wannan ta zama babban jarabawa gaskiya sosai. So da mun samu matsala da iyayenmu domin an ce mun hana, ni ne ma na hana sallar Juma'a. So wannan sai ya zamanto cewa dai mun samu tsangwama sosai har dalilin haka ma mai gidanmu ya ce in bar masa gidansa. Wannan shine dalilin ma da na dawo nan inda nake zaune. Dama dai akwai an sai fegin an fara gida, amma gaskiya ba a yi tunanin wannan ba sai aka samar da kuma inda za a ɗan iya tsugunawa sai aka abun. To wannan jarabawan da yake siya ta yi mana tasiri fiye da kowane. Sai wanda ta biyo baya ba a daɗe ba sai waƙen Abacha ta zo. To waƙen Abacha ma wasu daga cikin mutanen nan yankin suna ganin mun taɓi waliyin Allah ne, shi ya sa ma abin da ya sa malam gaba ɗaya. So aka yi ta murna wanda waƙen kuma an kakkama mutane da yawa daga cikinmu banda wanda suka yi shahada. Na san dai a nan akwai Adamu Mu'azu wanda dalilin haka aka yanke hannun shi, an harbe shi a muzaharan da aka yi a Kaduna daidai wannan lokacin. To kuma dai an ci gaba da yin abubuwa ɗin yadda ya kamata. Wannan dai ita ce waƙi'a wacce ta fi girma gaskiya daga cikin waƙi'o'in da muka fuskanta. Wannan mun ɗauki tsawon lokuta a Kaduna, mun yi kamar wata 9 a prison ɗin Kaduna, wanda babu wani mutum ɗaya daga cikin 'yan wannan yankin wanda bai zauna ba, in dai fitacce a cikin 'yan uwa ne, su Malam Umar da sauransu. Wannan shi ne da za mu iya ce jarabawa.
Yawwa, to wani kira su malam za su yi ga mutanen da ba su fahimci wannan kira ba na Malam Zakzaky?
To al'amarin kiran malam dai wani abu ne wanda yake kamar rana. Wani abu ne wanda take ma kira ce irin ta annabawa, wanda shi malam da liɗifi na Allah ya fahimci haɗarin da take fuskanta al'umma. Saboda haka sai ya sadaukar da komai nashi da lokutansa da tunaninsa, ya fuskantar kowane irin barazana har da zub da jini da shi kanshi da iyalinsa da kuma dai ya ga abin da ya faru a waƙi'an Buhari ɗin nan. Saboda haka malam babban alama ce ta dakewa wanda babu wani annabi wanda Allah zai aiko face sai ya yi gwagwarmaya da al'umma. Wanda kuma da a ce mutane za su fahimci haƙiƙa ne, suna so su gane waye mai cutansu, to ba za su iya gane ba wani ba ne da illa malam. Saboda halin da ake ciki ko yanzu yanayin tsaron nan da ake ciki kawai ya isa musifa wa al'umma. Wannan yanayin tsaron kawai ya isa mutane su gane cewa mafitan ƙasar nan ba 'yan siyasa ba ne, ba waye ba ne, ba mafitan kawai guda ɗaya ne, shine addininmu. Addininmu ne kawai zai iya samar mana da yanayin da muke buƙata na tsaro. Domin shi Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ya halicce mu, shi ya san abin da ya dace da mu, shi ya aiko manzon Allah da Alƙur'ani, kuma Alƙur'ani nan shine maganin komai, shi ya gyara na farko. Duk da lalacewansu, kamar in ka ɗauki al'ummar Larabawa za ka sami irin lalacewan da suka yi. Amma me? Amma Alƙur'ani ya iya gyara su, ya mai da su suka zama mutane. To abin da su malam suke faɗa shine Alƙur'ani ne kawai zai iya magance wannan matsalar tsaro da al'umma. In dai mutane za su ɗabbaka a matsayin rayuwa, to wannan zai zama mafita. Kuma muna ganin babu wata mafita ɗin da tafi wannan. Saboda haka muna kira wa al'umma su yi nazari akan wannan kira ɗin da shi mai kira, su ga wani malami ne a ƙasar nan ke fuskantar jarabawa kamar yadda ya fuskanta.
Kamar yadda ake jarabtar annabawa, za mu ga cewa a lokacin da wasu malamai su abokan ma azzalumai ne da su suke komai da komai na mulkinsu. Wannan yana nuna cewa wannan malami shine malami na Allah, wanda kuma insha Allah shine mafitan ƙasar nan. Muna kira ga al'umma su yi nazari akan wannan saƙo ɗin da shi wanda yake isar da saƙon da kuma me yake faɗa. Kar su duba wa yake faɗa, menene yake faɗa shine da muhimmanci. Muna fatan al'umma za su lura da wannan.
Na'am, to wani kira su malam za su yi ga matasan ita wannan harka?
To, kiran da zan yi ga matasan harka gaskiya shine ina kira ga babban murya ga matasan harka su tashi su yi ilimi. Wanda wannan ilimin shine gishirin rayuwa. Babu wata al'umma da za ta ci gaba ba tare da ilimi ba. Ba a samun ɗaukakar duniya da lahira ba tare da ilimi ba. Kuma asalin wannan harkar da ilimi ne, kamar yadda su Malam Hafizahullah suke cewa asalin harkar ilimi ne, ta hanyar ilimi ne aka fara wannan nazarin a samu mace, a samu mafita. Kuma za mu iya ganin cewa yanda su magabatanmu suka yi abin nan ilimi suke zurfafa wajen karatu. To amma abin takaici shine yanzu matasan harka sun zamanto ba ilimi ba ne ke a gabansu. Wannan haɗarin da muke fuskanta wanda ya fi komai haɗari kenan. Idan ka duba rayuwar matasa yanzu, ka ɗauki matasan Izala, za ka ga yanda suke karatu na wuce, ya wuce tunani. In ka je jami'o'i za ka ga su ne a ciki. A lokacin da za ka sami yaro yana karatun medicine ko yana engineering, a lokacin yana ƙoƙarin ya haddace Alƙur'ani. Za ka samu wasu yaran su kuma suna ɓangarorin ilimi daban-daban, amma za ka samu sun haddace Alƙur'ani. Amma a lokaci guda za ka samu matashin harka shi ba karatu yadda yake gaban shi ba. Wannan abun takaici ne sosan gaske. Akwai wani aboki na ɗan Izala yake gori yake mana, yake cewa ku dai matasan ku su bar suma kuma a taka kwalta. Amma aka zo fagen ilimi zero kuke. Kuma kowannen mu ya san haka ne. Yanzu da za a ɗauko ɓangaren karatun Alƙur'ani, in za ka tara matasan harka guda 100, zai yi wahala ka samu ƙila guda 10 wanda suka haddace Alƙur'ani. Amma in ka je Izala ba haka ba. In ka je jami'o'i haka za ka ga ƙila duk sai ka ƙirga yaron ɗan Izala 100 sannan ka duba yaron ɗan uwa guda. Kwanan nan a PG School, first graduate kenan, na yi harka a wurin. Za ka ga matasa ne wanda sun gama digiri ɗinsu, suna digiri, suna registration digiri na biyu, wasu ma digiri na uku, PhD. Amma wallahi na yi sati guda ina wannan wurin ban ga ɗan Shi'a yaron ɗan harka mutum ɗaya ba wanda a za a ce gashi ya gama digiri yanzu zai ɗora. To wannan ba ƙaramin barazana ba ne a gare mu. Idan muka lura za mu ga matasan 'yan Ashabul Kahfi. Duk wanda yake tare da su za ka ga ba su da dare da ba rana, suna neman ilimi ne. Ilimin addini da na zamani, kuma suna research sosai wanda zai baka mamaki. Ɓangaren ɗariƙa, ka ɗauki mutanen Makari Sa'idu, almajiran Limamin Abuja, Farfesa Makari. Za ka ga su ma gasa ake yin karatu. Gasa wanda yake ba ɗan ƙaramin gasa ba. Saboda suna ƙoƙarin cewa sai ya zamanto suna iya magana da harshen Musulunci ko da yaren Musulunci. Amma ku ne matasan, ban san wane rawa kuke takawa. Kuma kun san ba haka kuke ba. Kawai ku dai a barku a fashion, a goge riga, a bar suma, in za a yi muzahara a fito, in ana fareti shi kenan, inda muka fi ƙwarewa kenan. Wannan kuma abin da malam suke magana, za a kawo sauyi. Sauyin nan kuma ba zai yi ba babu ilimi ba. Saboda haka ya kamata a ce matasa ya zama kun muhimmantar da komai ilimi fiye da komai. Kowane abu, kowane abu yana da lokacin shi. Wannan shekarun na samartaka in ta kubuce muku shikenan, kun yi losing opportunity. Ba abin da za ku iya yi. Kana yanzu wannan shekarun da kuke da shi yana wucewa shikenan. Abubuwan da kuke iya yanzu ba za ku iya yi ba. Saboda haka daidai wannan lokacin dukkan abin da kuka sa kuna so za ku karanta, za ku iya karanta. To amma abin takaici lallai matasan harka sai an yi motivating ɗinsu yanda ya kamata. Kuma wannan ya kamata a ce iyaye sun gane wannan haɗarin, sun gane abin da ya kamata su yi. Ina ganin in suka yi haka nan, to za a ce to ba mu yi latti ba. Duk da an yi lattin, amma dai In dai ku matasa za ku fahimci mahimmancin karatu ɗin, a tashi gaba ɗaya mu cika jami'o'i, mu cika kwalejoji, mu cika kowane ɓangare. Kuma wani ba zan jawo hankalin matasa, kada ka ce wai sai mahaifinka ya maka. Za ka samu matashinmu yana da babban waya, ya san yadda zai samu kuɗin da zai ba 'yan mata, zai sayi babban waya, zai yi kaza, zai yi kaza, amma harkan karatu yana nufin sai baban shi ya mishi.
Tabbas.
In baban shi bai biya ba, akwai yaran da sun gama sakandare ba, suna da kuɗi, mutum zai iya sayar da wayansa ya biya kuɗin NECO da WAEC, amma ba zai yi haka ba, yana jiran sai baban shi ya masa. Kuma baban shi na yana fama da tukunyan gida, yana fama da yara, yana wani ba shi da shi. Sai zamanto ya gama sakandare bai ma rubuta WAEC ko NECO ba, ballantana ya tunanin karatu gaba. Kuma ɗan ƙanƙanin lokaci in ba daɗe ba sai ya fara maganan aure ko abin da ya kama da haka. So ya kamata ya zamanto in dai da gaske ne matasa kuna so ku taimaki malam, kuna so ku taimaki harka, kuna so wannan abin da ake magana a kai ga gaci, to kowanne ya zabura ya nemi ilimi yadda ya kamata. Kuma ilimin nan ba wai ɓangaren boko ba ko addini, kowane ɓangare ana buƙata. Duk ilimi sunan shi ilimi. Yarfa'illahu allazina amanu wallazina yarfa'illahu allazina amanu wallazina utul ilma minkum darajat. Allah ɗaya na ɗaukar darajar mu'mini, amma wanda aka ba su ilimi ana ɗaukar darajat Allah ya ce. So ya kamata in kana son darajar ka ɗauka wajen Allah duniya da lahira, to kai ilimi. Wannan ilimi shine zai baka dama yin komai. Wannan shine a taƙaice kiran da zan yi.
Na'am, to ku matasa, malam na kira gare mu akan mu koma neman ilimi. To na'am, to alhamdulillah, daga ƙarshe za mu so malam ya yi bankwana da masu kallo da sauraron mu.
So ina fatan alheri ga kowa da kowa. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu a tafarkin Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam. Ya ba mu daman riƙo ga ita wannan tafiya ɗin har izuwa ƙarshen rayuwarmu. Idan rayuwarmu ta zo ƙarshe, Allah ya sa shahada ce ƙarshen rayuwa. Ina godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Mun gode malam.